Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Sunana Fuad Omar, kuna sauraron mu on Cable FM daga Kano State, Nigeria. Akwai development kuma tsohon governor da ya kiran shi Abdullahi Umar Ganduje yana tsakiyar maganan nan, har ma maganan kotu ta yanke wani hukunci da sauransu. Akwai Brother Ibrahim yana nan tare da mu kan wannan shiri mai suna wato me ke faruwa a duniya kuma slash explained. Brother Ibrahim, muna maka sallama na musulunci, muna ji salamu alaikum.
Wa alaikum salam, brother.
Na masha Allah, Brother Ibrahim, ya kake kuma ya family?
Alhamdulillah, brother Fuad, na lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu muna nan lafiya, mun gode ma Allah. Ina son ka kai mu daga Kano State, Nigeria. Mun samu wani labari wai akwai wani development, Abdullahi Umar Ganduje, former governor, wai ya samu wani pronouncement daga kotun da yake bai ji daɗi ba. Me ke gudana, me ke faruwa daga Kano State, Nigeria, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, wato yau ne dai 17 ga watan 4 da muke ciki na wannan shekara 2024 daga jihar Kano, Kano High Court, wato ta tabbatar da dakatar da aka yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Umar Abdullahi Ganduje, wato tsohon gwamna na Kano kenan, wanda ya jagoranci yanke wannan hukunci shine Justice Usman Malam na Abba, wato daga wato Kano State kenan. Ya tabbatar da wannan hukunci ne bayan da jami'ai ko ward na wato mazaɓan shi Abdullahi Umar Ganduje daga Kano Dawakin Tofa
A sai da kyau.
Na wannan shekara da ake ciki. To wato sun dakatar da shi ne daga
Ina ce Brother Ibrahim yana samu wani break a cikin networking shi for unknown reasons. Muna so ya gaya muna suwa suka dakatar da shi gabanin a tafi kotu. Bismillah.
To, Brother Fuad, wanda suka dakatar da shi shine wato daga ward nashi wanda suka fito akwai sakatare Laminu Sani, akwai kuma legal advisor Haladu Gwanja, wato Haladu Gwanjo, wato shine wanda suka fito daga shi ward nashi na Abdullahi Umar Ganduje, wanda suka fito suka yi press
Press conference.
Suka nuna yawa, suka nuna cewa wato suna zargin shi da laifin cin hanci da rashawa, ya kamata a bincike shi, dubi da gwamnatin Kano ta shigar da wannan korafi na da su binciki tsohon shugaba. To shine suka shigar da wannan a wato kotu ta tabbatar. Bayan su wannan wato ward sun ce sun dakatar da shi a ranar 15 ga watan 4, shine kuma suka sake shigar da wannan kara ta bakin baristan su Dr. Ibrahim Sa'at Esquire, wanda ya zo wato kotu, kuma yau ta tabbatar da cewa eh, wato Ganduje kar ya alakanta kansa da cewa shi dan jam'iyyar APC ne, ko kuma shi yana cikin National Working Committee, ko kuma ma ya ce shi shugaba ne na APC na wato ƙasa baki ɗaya. Wanda bayan an gama wannan shari'a, shi Justice Usman Malam na Abba ya tabbatar da za a dawo ranar 20 ga 30 ga wannan wata domin ci gaba da sauraron wannan shari'a. Amma dai a wannan shari'a da ya ma labarai da sauran wato su lauyoyi, kar Ganduje sake ikirarin kansa cewa shi wato dan jam'iyyar APC ne. To, Broda Fuad, wannan shine abu a taƙaice wanda ya faru daga jihar Kano, ya kawo cece kuce, inda wasu suke ganin cewa wato abubuwan da shi Ganduje da kuma zaluncin da ya yi a lokacin da yake gwamna ma wasu jam'iyyu da ma wasu ɗaiɗai fara bibiyan shi. Shin kana tare da wannan magana ɗin na cewa eh, wato zaluncin shi ne ya fara bibiyansa, ko kuma a kana ganin kawai al'amari ne na siyasa ya kawo wannan dakatarwa ɗin?
Thank you so much. Mun gode maka, gaskiya wannan babban development ne. Brother Ibrahim, mun duba abin nan from two angles ko more than two angles. Na farko, kaga an dakatar da shi, bi mana an suspending shi ne, ba kore shi wato position ba. Bi mana akwai ja da zai yi na gaba kenan, in na fahimci ka.
Na. Eh, haka ne, haka ne.
Ya je kotu, babban kotu na gaba, ya je ya appeal wannan decision.
Bayan kafin ma ya je babban kotun, ya kamata wannan kotun ta yanke final judgment, sannan tafi kotu na gaba inda bai yada ba. To, abin da na gan nan dai, gaskiya abin yana da ban kunya dai, yana da ban kunya, domin waɗanda ka ce su suka zo suka saya suka ce ba su son shi, suka fa wannan petition a cire shi as a leader of APC na kasa, ka ce mutane inda shi ya fito ne, unguwan shi ne. Ina fahimci haka ne?
Eh, daga unguwansa ne. Eh, haka ne, daga unguwansa ne, Brother Fuad.
Ah, it's not good. Domin dai haka nan ne yana gwada kaman your own people do not want you. Sun ce kai baka da good reputation ka representing su. To kaga wannan kuma ko daga baya ma an ce wai an janye wannan order nan, ya ba mutane fahimta kaman inda Ganduje ya fito mutane shi ba su proud da shi, ba su ganci kaman wani wanda yake za su yi alfahari da shi ne. Ka gane ko? Domin reputation. Ka yi tambaya kuma ka ce wai wasu sun ce abin da ya yi daga baya, a baya lokacin da yake governor, shi ke haunting shi. Wanda suka yi wannan tunanin kuma ba su da laifi. Abin da ya sa na ce ba su da laifi, kaga waɗanda suka fa wannan petition, abin da suke accusing shi da shi duka, kaga ya faru ne lokacin da yake governor. Ka gane ko? Lokacin da yake governor abin ya faru. Shi yasa aka ce wawa suna bin shi domin abin da yi a baya, wannan magana gaskiya ne, gaskiya ne. Domin wannan abin da ya yi ga duka sun ce wai ya yi shi ne lokacin da yake a matsayin shi na shugaba na jihar Kano. Muka go ahead kuma, akwai wani case kuma daban da muka ji an file against shi wannan Ganduje guda guda. Wani case ne wanda shi da matan shi an musu wani charges na cin kuɗi na jihar etc. Kana da wani information game da wannan?
Gaskiya ne. Eto, Brother Fuad, daga Kano ita kuma wannan wato Kano na ɓangaren da ya shafi hukumar cin hanci da rashawa wanda
Na'am.
Kano ita ne ta yi filing in case.
Muna so ya re-establish connection shi, mu ji maganar shi da kyau, domin wa akwai wani case kuma daban da aka file against shi wannan tsohon governor Abdullahi Umar Ganduje. Wa an buɗe mishi wani case kuma da shi da matan shi da wasu cikin 'ya'yan shi. Brother Ibrahim, muna neman wani info game da wannan.
Eto, Brother Fuad, na ce kamar daga jihar Kano su ma sun yi filing wani case wanda shugaba shi Muhi yake jagoranta, dubi da cewa dama akwai wato zargi na kuɗi wanda shi Ganduje da matansa da kuma ɗansa wanda ake zargi sun ci wannan kuɗi, wato daga jihar Kano kenan. To akwai wannan adadi na kuɗaɗe wanda shi ma gwamnatin Kano ne ita kuma wannan ta buɗe wato bincike. To dubi da wannan bincike da gwamnatin Kano ta buɗe a kan shi Abdullahi Umar Ganduje ne yasa wayannan wato su executive na ward na Ganduje Dawakin Tofa, wato in baka manta ba daga wannan kuma local government na Dawakin Tofa shine ɗan Ganduje na cikinsa, wato Umar Abdullahi Umar Ganduje, ya tsaya takara a wannan shekara da ya gabata na reps, wanda shi ma bai samu ya ci wannan takara daga wannan local government ɗin ba. Sai suka ga cewa ya kamata a bar gwamnati ta binciki shi Ganduje akan wannan badakala da ake zargin shi da iyalansa. Shine ya kai ga har suka yi wannan petition ɗin, kuma har ya kai ga dakatarwa, har kuma ya kai ga kotu yau ta tabbatar da wannan dakatarwa ɗin. Magana na kuɗi ɗin tabbas haka ne, Brother Fuad, akwai shi na shi Ganduje da matarsa da kuma 'ya'yansa.
Wannan maganan kuɗin nan da aka ce wai sun ci da matansa da 'ya'yansa ya relate to wani video wani shekarun baya da aka gan shi ana ba shi wani kuɗi manya-manyan, shi ne ko dai wani magana ne daban altogether?
Eh, Brother Fuad, akwai wannan magana din na wannan faifayin dala din wanda aka nuno shi Ganduje yana karɓan wa'annan kuɗaɗe ɗin. Eh, akwai shi, shi ma yana daga ciki. Duk da dai wata kotu daga Abuja ta yi oda inda ta nuna cewa babu daman wato a bincike shi Ganduje akan wannan faifayi na bidiyo ɗin. To amma su jiha sun shigar akan hukuman wato bincike na almundahana na jiha ne take binciken wannan al'amari ɗin, ba wai kuma wata kotu daga wani wuri ba. To shine suka sake ɗago wancan wato faifayin dala ɗin wanda aka nuno shi wato shugaban fati, ko kuma mu ce tsohon shugaban jam'iyya na APC, tun da yanzu kotu ta ba da oda na game da a bincike shi na wannan tabbaci ko kuma gaskiyan wannan kuɗaɗe da aka ganin shi yana sawa a babban riga ɗin shi.
Brother Ibrahim, wannan big time development ne. Kaga Nigeria as a nation, akwai wani maganan da ka kira Nigeria shi ka ji wannan magana shine corruption, corruption. Ka gani ko ana gan kaman manyan ƙasar suna yawan cin hanci, suna tucin talakawa, suna enriching themselves. Wannan reputation nan, kaman current generation suna fata su wanke wannan imaging nan, bi mana su build wani imaging da yake it has nothing to do with corruption. Saboda cin ka duba at the national level, in kai candidate ne ko kai wani elder ne, da an kwaba maka irin wanga tag na corruption, shi ka ga nationally baka samun karbuwa. To kaga a fahimta na yana cikin abin da zai sa wato ya APC su distance themselves from Abdullahi Umar Ganduje. Maybe Kano yana da wasu support wurin nan, domin kasan as a former governor, ko da ma wasu sun zo domin su ci kuɗi ne, ko wasu dai sun zo kaɗan sun saura da yake sun stay with you no matter what. Akwai wannan mutanen nan. Amma national picture nan, in dai wannan accusation ko allegation in ya stay with Ganduje, to ya zama ma APC liability. Ba su ya su using shi cikin wato posters da za su present ma mutane Nigeria comes election time, domin da an zo in za a yi batun corruption, she mu doke shi wani da ke represent party ka kaman Ganduje ya fito yana champion kaman a yi maganin corruption, a yi kaza. Kaga in bai magance wannan case ba, in case in ya stay, in ya succeed, to kagan bai yi wannan maganan nan, bai yawa. Kuma wannan aikin nan kuma aiki ne na mutanen da ke wannan makamin nan, shi na chairman of the APC, PDP da sauransu. Yana cikin aikin da suke yi su champion policy. Biggest problem na Nigeria shine corruption. In Ganduje stay there, what would he say?
Yes.
Me zai faɗi? Problem ne, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother. To Brother in ka duba za mu iya cewa fa ba akan Ganduje wannan al'amari din ya fara faruwa ba, ya faru a tsohon shi ma shugaba na APC kafin Abdullahi Adamu, wato Adam Oshiomhole, wanda yanzu aka sanata ne daga jihar Edo. Kaga lokacin shi shi ma daga ward nashi ne wasu suka fito suka ce sun dakatar da shi, abun kaman wasa, ana ga kaman suna play play ne, kuma ya tabbata tunda kotu ta zo ta fitar. To yanzu idan muka dawo na kan Ganduje, kaga shi ma daga ɓangaren ward nashi ne inda ya yanki katin zama dan ƙasa na jam'iyya kai, wato membership card na APC, suka fito suka kuma dakatar da shi, kuma ga kotu yau ta shigar da wannan. To Brother Fuad, tambayan da mutane suke yi shine yanzu wannan ga kotu dai, takardun kotu wanda yau ta fitar ta tabbatar da cewa ya bar alakanta kanshi da shugaban fati na jam'iyyar APC. To yanzu a dokance, a hukumance, shin Abdullahi Umar Ganduje a wani status yake? Yana kan shugabancin shi ko kuma a dai baya kan shugabancin shi, yana jos dai kawai a Gandujen shi ne tsohon gwamna?
A kasan in kotu ta ba da irin wannan pronouncement, dokai ba ta wannan power ta ba da irin wannan wato pronouncement. Sa'annan kuma dole ne don wani institution da ke cikin Najeriya, ko taki ko taso, ta bi umarnin wannan kotun nan har a yanke final judgment. Yasa currently shi yana nan a matsayin shi na member of the party kawai ne, ordinary member of APC. Ka gane ko? Ba wani shugaba ba. Don wannan position da kotun ta highlight duka, an put a hold cikin wannan position. In akwai wani wato zaman da za a yi, In ya zo ya zauna wannan zaman, ya ce zai jagorance wannan zaman, ba zai jagorance wannan zaman da wato blessings doka ba. Kuma duk abin da za a yi na yarjejeniya, duk wanda ya tashi wannan zaman zai ce bai aiki da shi, domin me? An pause, an seize powers da ke hannun shi, an ce kar ya je yi. Shi sa bai da choice, Ganduje bai da choice, yana nan da yanzu as an ordinary citizen da kuma party member na APC until you solve wannan case na, until it's solved. Shi sa yanzu kai da shi duka, ko da yake ka ba ka APC, PDP, amma kai da shi duka dai ordinary citizens ne. Bambanci ne shi former governor ne, amma banda wannan ba wani position da yake da shi, at least ta wannan ɓangaren nan da zai nuna kamar he's a leader in the party, at least until further notice.
Okay. To, Brother Ford, akwai wanda suke kirarin cewa wato gwamnatin jihar Kano yanzu, wato gwamnatin NNPP wanda Abba yake jagorance, ita ta kitsa wannan al'amari gaba ɗaya. Jam'iyyar NNPP ita ta biya ko aka kuma yi aiki ta ƙarƙashin ƙasa domin ganin wato an muzanta ma shi former gwamna Ganduje, dubi da cewa ba sa shiri ko kuma ba sa ga maciji da juna. Wato shin, Brother Ford, akwai kishin kanshin gaskiya wannan magana nasu, allegation nasu na cewa wato gwamnatin jihar Kano na NNPP ita ta kitsa wannan duka al'amari da yake faruwa da gwamna, former gwamna Ganduje?
Brother Ibrahim, wannan magana bai make sense, hankali bai doka. Domin inda kaman da aka ja ka file wannan abin nan, an gan kaman governor, current governor shi ya je buɗe wannan case, ko a'a, members of NNPP su suka file wannan case, then an ya kawo wannan magana. Amma in this case, members of his own party, shi Abdullahi Umar Ganduje, former governor, APC, su suka kai wannan karan. Shi yasa ka juya ka kuma ka zo ka ce wai mutane NNPP za ka ba su blame, yana gwada kaman ya yi desperate, yana neman scapegoat, yana neman scapegoat. Kuma another abin da yake fahimtar da ni shine bai son kuma ya husata mutane APC even more, domin in ya ce zai fara da su yanzu ga kaga more mutane sun zo su ce yana rarraba party nan, yana rarraba wannan jam'iyyar APC. Shi yasa sun support wannan abin da ake so a yi a cire shi kan wannan leadership na chairman na APC. Amma yanzu ga in ya use wannan strategy, ai siyasa ne kuma shi yake yin nan. In ya use wannan strategy, in ya ce mutane NNPP su suke yi, su suke kaza, kaga wannan lokacin she ya yi shi kaman wasu ne waje suke son su rarraba tsakanin su. Kaga wannan strategy ne, in ka using shi haka nan, kila ka convince wasu mutanen gidan kuma, amma akwai asari yin wannan ga problem. In ka ce waye NNPP su suka yi maka wannan abin suka kulla, indirectly kana gaya ma duniya kaman members in APC da suka kai ka kotun na sun ci, sun karɓi cin hanci. Ka gane ko? Indirectly abin da kake zarge su kenan, domin ta wani anya za su yi ma NNPP aiki without any favor? Ce ta in ka ce wai NNPP su suka sa a yi maka, bi mana su suka ba wannan mutane nan cin hanci su yi maka wannan abin nan, to kaga wannan mutanen ya sa su hushi more. Ka gane ko? Ya sa su hushi more, domin that's what you're painting. Shi yasa ko da yake in akwai wani chances ma kaman kun ya ku zo ku yi tattaunawa ku solve issue nan, ya za ka yi da wannan perception da ka bayar kaman sun karɓi cin hanci, shi yasa suka buɗe wannan case against you? Shi yasa wannan wurin kuma politically kuma indirectly ya yi break, wato ya rarraba APC kuma even further by leveling wannan allegation. Na'am.
To, Brother Fuad, akwai mutane masu ganin cewa shin yanzu lokaci ya ƙure ma Ganduje domin gyara kurakuransa wato da ya yi a baya lokacin da yake gamna tsakanin shi da jam'iyyun adawa da kuma wasu maluma a ciki, ko kuma ana ganin laifuffukan ba za su gyaru ba, dubi da kaga yanzu yana zaune a ordinarinsa na former gamna, ana ga kamar zai iya neman wasu hanyoyi? Shin ya kake ganin al'amarin? Zai iya wato gyara kurakuransa? In kuma zai gyara, ta wasu hanyoyi zai bi domin ya gyara wannan kurakurai din da ya yi?
Brother Ibrahim, kaga in kana kan kujera as a governor, To ka yi taka tsantsan, ka sani cewa akwai ranar da za ka sauka, akwai ranar nan. In kana kan mulki, kana da ƙarfi, kana ka yi abin da ka ga dama, rana haka yana ya kai wanda yake kana gan ba kowa ba ne zai ja kai ka kotu kuma a deal da kai. Abin da ya kamata dukkan su ta tunawa kenan. Abin da kuma ya kamata gwamnonin kuma kasu manta da shi shine mai mutane da daman da za su zo suna ziga ka kai wani abu, yi kaza, su kai kaza. In wani situation ya kai hakan ga, suna wase wani baka gansu, nowhere to be found, missing in action. Ka gane ko? Wannan mutanen kuma ka gane shi yasa duk lokacin da za ka yi wani abu, ka yi shi abin da ke da a muhimmanci ga al'umman da kake jagoranta. Ka gane ko? Ka yi shi in their interest. In dai ka yi wannan abin na in their interest, in aka zo za a juya abin nan, wannan al'umman nan sun step in su defending ka. Kotu ma tana consider wannan abin nan. Amma in dai ka yi wani abu domin ka enrich yourself, kai da iyalinka ku samu kuɗi, ku tutura cikin account, ku ta ci manyan nama da sauransu, then in wani abu aka yi same ka, mutane musamman talakawa, in aka zo aka ce kana sata kudinsu, ka yi kaza, ka yi kaza, ba za su tausaya maka ba. Kuma kotu kuma she ka wanke kanka a kotu. In ba haka ba, abin yana nan ya tainting ka. Domin yanzu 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 nan kan wannan allegation da aka kai kan Ganduje, mu doke shi, za an buɗe nomination shugaban kasa, ana neman candidate, da ya zo ya aje sunan shi, sai a ce kai da aka san aka kama kan ce kai kaza, kai kaza, an kawo duka. APC su kuma sun yi nazarin wannan magana, su ce kai mun ka sa shi gaba za ka da mu. Ka gane ko? Shi yasa wani abu ne da yake ya tainting shi politically. In dai bai ya je ya bar kotu sun goggoge wannan abin ba, malam, ba mafita, ba mafita. Domin cewa kamar wai NNPP su suka yi kaza. An ka duba Najeriya ma, duk lokacin da aka kama wani kan corruption, shi ya nuna laifin, e ce wani ne, shi bai yi komi ba.
Ne wane ne.
Ba aiki da wannan abin da kotun za ta yanke na hukunci, that's it, final kenan. Ganduje bai da mafita, shi dai abin da kotun ta faɗi shi kenan. Ai shi da kanshi ma da yake governor ya sha kai mutane kotu, ko ba haka ba? In aka yanke hukunci kan mutane, shi ya zo ya ce kaman ai kotu ta yanke hukunci, kowa ya bi hukuncin kotu, kowa ya respect, ko ba haka ba?
Sosai ma,
To shi kuma ya kamata in kotun ta yanke hukunci ya bi, ya bi, ya yarda. In ta ce a kai shi kurkuku ne, maza ya je da kanshi a rufe shi. Yasa bai yiwa ka ce wai ka ga talaka ko wanda ka fi shi ƙarfi ka ce kotu ta yanke hukunci ya bi, amma kai in an yanke maka hukunci laifin wani ne. A to talakan da aka yanke hukunci kan shi, laifin wane ne? A shi kuma an san wanda suka yi shi. Shi yasa in dai kai kana ka, exactly, in dai kai da matsayin ka former governor ka pass blame onto someone else, then talaka me yasa shi da an yanke hukunci na shi kan shi, shi dai an fi shi gaskiya, shi dai a na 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 na. Shi yasa I respect dokan. In dokan ta kama shi da laifi, shi kenan, ya kamata a isan kamar ya aikata kuma an kama shi. In dai bai aikata ba, innocent ne, ya je kotu ya je wanke kan shi wuri. In an ka yanke mishi hukunci kuma, a je da shi kurkuku, shi kuma a kai shi. Yanzu haka da muke magana, cikin ƙasar mu America, United States, akwai tsohon shugaban ƙasar mu Donald Trump, yana nan kotu fa, yana nan kotu. Ka gane ko? Irin wanga cin hanci, shi ma an ce ya ba wata former actress wato cin hanci, Stormy Daniels, wai ya ba ta cin hanci domin ta kama baki ta yi shuru. To shi wannan kuɗin da aka ce ya bayar, shi kuma ana nuna cewa kamar ya cancel wannan kuɗin nan as kamar a yafe mishi, kamar bashin campaign ne. Kuma doka ya ce ba za ka iri wannan expenses ba. Ka gane ko? Illegal expenses ne. Ka gan yayi, amma duk da matsayin shi as a former president, ka gan kawo shi gaban kotu. A ce Ganduje shi kankani ne kenan o. Domin muna maganan tsohon shugaban ƙasar, the most powerful nation on earth, yana gaban kotu. Kuma shi Donald Trump da yake kotu yanzu haka da muke magana, kan an ba shi beli ne fawo.
Ka gane ko?
Eh.
An ba shi beli ne kan wasu maganganun nan yake nan ya biya.
Haka ne.
If I can remember, akwai inda ya aje bond, wannan bond na kamar 100 and $175 million. A farko an kai shi ya wuce kusan 300 million ko 400 million, shi aka za ka rage ya biya US$175 million bond. Shi ya ba shi dama yake movement. To Ganduje a kagan Najeriya ma an mishi sassauci, ba wani bonding da ya biya, ba wani restriction da aka sa mishi, an bar shi yana move around. Ka gani, shi yasa in aka duba Ganduje yanzu ga ya gode ma Allah kamar yana Nigeria, inda kamar American ga yake kan irin wannan case na betting ka anything da wurakan ga an kulle shi. Akwai wani governor kuma da zan baka misali.
Da yana kulle.
Zan baka wani misali kuma cikin ƙasar mu America guda gudan ga ba wasa da corruption, ba mu wasa. Lokacin da aka zaɓe Barack Obama ya zama United States, wato aka electin shi a shugaban kasa, wannan lokacin yana riƙe da kujera na Senate. Wannan kujerar nan from the state of Illinois, shine senator su wurin nan, junior senator na Illinois. Shi ya resign, ya sauka. To da ya sauka wannan kujerar nan na Illinois nan, dokan Illinois ya ce governor shine zai zaɓe wanda zai replace Obama har kafin a ji a yi sabon election. Shi sa the rest of the shekarun Obama cikin Senate, shi governor shi zai zaɓe wani ya je serve. Ku ji mu da kyau kan Cable FM. To da aka zo da shi haka nan, wannan governor lokacin ana kan shi Rod Blagojevich, sunan shi kenan. Shi kenan shi wannan governor Rod nan ya kasance abokin Obama ne. Sunan nan irin Blagojevich, Blagojevich sunan kwa kun ga ma first name shi dai Rod, Rod, Rod. To shi wannan Rodin sai yanzu da aka ba shi kujeran, shi ya je ya gama waɗanda suke da interest kan kujeran nan kaman ba zai ba su kujeran nan kyauta ba fa, sai sun biya. Ka gane ko? Sai sun biya.
Sai sun ba da na goro.
Sai sun ba da na goro. To wannan lokacin nan akwai wanda ake kiran shi Jesse Jackson Jr. Shi akwai wani civil right activist cikin ƙasar mun gana kiran shi Reverend Jesse Jackson. Shi nan sananne ne sosai tsakanin mu bakakin ƙasar nan, ana girmama shi. To yana da dan shi na member of United States House of Representative wuni yake House member ne. To shi dan yana cikin waɗanda suke da interest wannan kujeran Barack Obama na. She shi Governor Rod ya ce su kawo kuɗi, dan nan kuma she ya da ya biya, ya da shi ma biya. To ka gani, to da ya yardan shi da asiri tonu, shi dan wato Jesse Jackson an kama shi, an sentence shi, ya resign, ya je kurkuku, ya fito ma yanzu ma yana da wani depression, an sauke shi kujeran shi, aka kulle shi. Shi governor kuma Blagojevich, shi kuma an kama shi, ya saka kan kujeran shi, an kulle shi kurkuku. Donald Trump shi ne wanda ya zo ya sa mishi pardon, ya yafe mishi, ya yi shekaru cikin gidan yari. Shi wannan governor naka sauke shi kan wani kuɗi kaɗan, aka ja ka kuɗi ma ba biya ba.
Ka gani fa.
Ba ma biya ba. Ya yi niyya an yarda an yi, in kana da shi ka kawo.
Kawai an yadda ne za a yi.
Shi aka kai shi aka ja ka kulle shi shekaru. Daga baya Trump ya zo ya duba shi, ya pardon shi, ya commute sentence, ya fito ya zo back to family shi, ya furfura ko inan shi mana girma ya ƙwace shi, ya zo yana zaune wurin nan. To ina ga wasu wurare kamar Africa, Nigeria, a ce wai ba kayan niyya ba, an ce wai an kawo other videos an baka, an yi kaza, an yi kaza.
Kayi ne fa.
Shi yasa na ce ire-iren wannan abin da ake yi daga Nigeria da kuma sauran ƙasashe mu Africa, ana sassauci, kuma wannan sassaucin kuma yana ciki abin da yake bai deter mutane, yana ƙarfafa su ci gaba da yi. Shi yasa duk lokacin da aka kama shugaba ya cuce ƙasa, ya cuce jihar, ya ci amanan talakawa, dole ne a hukunta shi, ko shi wane ne kuma a kulle shi. Shi zai gyara ƙasa, shi zai gyara Africa, shi zai bari duniyar mu ya yi equal field for mai kuɗi, talaka, mai ƙarfi da wanda bai da ƙarfi.
Shi ne kawai.
Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fuad, wannan magana da kai ya tabbatar da cewa idan hadda da doka a Najeriya din ko da Afirka, gaskiya da abubuwa da su canja. Dubi da ka duba dai tsohon shugaban kasan ku da Donald Trump yanzu yana fuskantar wayannan wato charges din daga kotu, kuma yakan je kotun. Gaskiya ya kamata mu ma mu yi koyi da irin wayannan, duk da dai ba mu daɗe a cikin siyasan kamar yadda kuka daɗe ba, amma ɓangaren shari'a a doka ana cewa tana da ƙarfi, to amma wato ba ma ganin irin ƙarfin da take da shi. To da fa tambaya kusan na ƙarshe, shin wannan al'amari da ya faru daga jihar Kano, wasu suna cewa advantage ko kuma shine wato su jam'iyyar nan kamar sun samu wato daɗin ƙarfi, dubi da shugaba ya daɗa rugujewa daga jihan an sauke shi, da su daɗa wato murna da kuma samun dama na farfaɗaɗan fatin su daga wannan jiha ɗin. Shin akwai wani advantage ɗin ko kuma babu wani advantage da wani al'amarin da ya faru wa ita jam'iyya mai mulki daga jihar Kano kuma jam'iyya mai adawa a Najeriya, NNPP?
Gashi kafin mu ci gaba, Brother Ibrahim, kafin mu ci gaba, wannan gwamnan da nike maganan shi, Blagojevich, Rod Blagojevich, kaga an ba shi sentence, an ba shi sentence over 8 years, yana da yara.
A gidan yari.
Ya je ya zauna wurin nan, kuma da ya tafi wurin kuma an make sure kaman kuma shi Illinois kuma sun taba samun governor kusan uku da aka kai su kurkuku, gidan yari fa, ba shi kadai ba ne. An tattare su. In kuka je kuka kun karanta wannan tarihin da nake baku tun ƙasar mu ga faru
kuma doka na aiki.
Da kyau, da kyau. Ai hukumta wannan gwamnoni da kuma shugabannin da yake an kama su da corruption shi ke kiyaye mutuncin kasa fawo, shi ke bari, domin akwai wani lokacin da in aka ci gaba ba hold su accountable, talakawan da ke Najeriya duka in suka ce duk wanda ke da case daga kotu bai zuwa kotu, duk wanda ke da fine bai biya, duk wanda in suka fito miliyan su kan cikin ƙasar Najeriya, ka san gari ya koma baya, ya break down.
A gari a da kona gari, gaskiya.
Shi ne saboda wannan nan ne yana cikin abin da yasa ko kai wane ne ake holding ka accountable, ba so a yi maka wani sassauci, balantana wani ya zo ce we an baka wani an favor ka, ka gane ko? Wani ya zo ce we an favor ka, etc etc. To muka maka waɗanda suka ce wai advantage ne ko disadvantage ne, a gaskiya abin da yake faruwa da Abdullahi Umar Ganduje, duk wanda ya ce maka kaman alhairi ne ma APC, mai shi bai san siyasa ba, ko mai shi ba mai faɗin gaskiya ba ne. Ka gane ko?
Oh, alheri ne wa NNPP, jam'iyya daga Kano, gwamna Abba, ba APC ba. Alheri ne wa su wato jam'iyyar NNPP daga Kano, dubi da
In ka ce alhairi ne ma NNPP, ba ka yi adalci ba, domin ai wato adawan da APC suke da shi a Kano, ai ba NNPP kadai ba ne, ba su kadai ba ne. Akwai PDP, akwai Labour.
Haka ne.
So yanzu mu doke shi, in wasu voters suka ce ba za su jefa ma APC kuri'u ba domin abin da Ganduje aka zarge shi ya yi, ai baka da tabbas ka ce dukansu za su je su jefa ma NNPP ne. Baka da tabbas.
Gaskiya haka ne.
Wasu sun jefa ma PDP, wasu sun jefa ma Labour, wasu sun jefa ma NNPP, wasu ma sun zauna gida ma ba su jefawa kwata-kwata.
Sai SDP, haka ne.
Shi yasa waɗanda suke cewa wai advantage ne, a daɗin kai ne ma NNPP, wannan mutanen nan suna siyasa ne, domin kaga sun san kamar maybe NNPP shi su za su stand the chance to benefit, domin suke tashe a Kano. Ka gane ko? Su suke tashe. Sai ta wurin nan da ya kamata a jefa wannan maganan. Amma ka jefa ma wani Peter Obi ko a Labour, kaga wannan magana an ce a magana ba dokan shi da muhimmanci. Amma ka jefa masu NNPP, ya make more news, ya zama maganan da yake an discuss. Yasa siyasa ne, amma da ka ce su kawo wani abu on paper, ba su da tabbas.
Ba su da tabbas. Amma in dai ka ce sun benefit, eh, amma dai ba su kaɗai ba ne. Wanda ya ce maka wai su za su benefit, then kaga mai shin yana gwadawa kaman suna so su gwada kaman su ne suka yi abin, su suka kawo wannan problem, shi yasa su za su benefit. Ka gani? To, amma ba wani evidence da ya nuna kaman su suka yi. Ka gani? Ganduje abin da ya kamata ya yi ne a matsayin shi veteran wato politician, ya kawo wani abu documented, wani abu based on evidence da zai gwada kamar ga annu ya NNPP ciki. Amma ka zo ka faɗi da baki kawai ku ce wasu suka yi, kaga wannan siyasa wurin shan shayi ne, bai da wani valid.
Haka ne.
Eh, garbage, garbage.
Yes. To, Brother Fuad, kafin mu karkare, tunda dai na ga ka al'amuran siyasa ne, bari mu karkare da gobe akwai babban taro na jam'iyyar adawa na PDP wanda za a yi daga Abuja, National Working Committee, wanda ana ta cece kuce a bangarori guda biyu, ɓangaren wato Nyesom Wike, FCT Minister, da kuma kam na shi former Vice President Atiku Abubakar, inda ake ganin wato gobe wannan taro da ɗauki wuta daga Abuja. Shin Brother Fuad, a taƙaice ya kake ganin al'amari din? Kana ganin taro din gobe zai iya kasancewa ɓangarorin duka su tafi a kowa ya ja mutanensa, ko kuma tunda taro ne na uwa ɗaya uba ɗaya na jam'iyya ɗaya, za a iya samun maslaha a ɗinke wannan baraka da ya faru a zaɓe da ya wuce na 2020, wato 4 da a 2023 da ya wuce, inda shi Nyesom Wike bai goyi bayan Atiku Abubakar ba?
A kagan shi Nyesom Wike shi nan, wani kasa kamar Najeriya kawai ne akwai haƙuri yau. Kaga Najeriya akwai ana haƙuri fa, ana haƙuri.
Amma me yasa ka ce haka, ana haƙuri?
Abin da yasa na ce ana haƙuri, abin da ya yi ma Alhaji Atiku Abubakar, wato warakan ga duka ya kamata da an suspending shi cikin wannan party. Ka gane ko? Da ya kamata, domin contributing factor ne cikin abin da ya sa Atiku Abubakar ba shi ne shugaban kasa ba, shi Nyesom Wike.
Haka ne.
Kuma bayan yan adawan Atiku Abubakar sun ci mulki, shi suka kira shi Wike kuma suka ba shi aiki. Ka gane?
Kuma ya karɓa.
Ya karɓi wannan aiki kuma yana yi, yana aiki. Shi yanzu kuma ku kuma yan PDP za ku zauna ɗaki ku yi shawara, she ku kira shi ya zo ya zauna cikin wannan ɗakin sirri za ku yi shawara. Ya so kun kare, she ya koma wurin Tinubu ya je aiki. Kai, yanzu ku za ku zo ku deki kagan jiyo common sense ne.
Wannan shine rufe ɗaki da ɓarawo, in ji Bahaushe.
Kenan to yanzu ku yan PDP za ku kawo Nyesom Wike zai zauna ku yi maganar sirri, ya so in kuka kare, domin wani mataki suke so su ɗauka yan PDP, kowa ya san mataki abu ɗaya ne suke son su yi, abu ɗaya ne shine mai su yanda za su yi su kada wato Ahmed Tinubu. Ka gani?
Yes.
To yanzu Ahmed Tinubu kuma shi ya ba Wike aiki, shi ta ka kore shi, aikin Wike ya bata.
Yes, shine.
Sai ta yanzu Wike
Kuma bai da tabbacin Atiku zai ba shi aiki.
Ka gane ko? Sai ta in kuka kira Wike wai zo shi mai zauna wurin da cikin wannan aikin nan, tsakani da Allah kagan bai je, bai zuwa ya doki shawaran ku je ba ta aikin shi, yana wuri na yana aikin shi. Kuma shi kuma ya sani in Atiku ya win yau ba zai ba shi wannan position ba. Shi yasa irin wannan mutanen nan sun fito da sirrin ku, kila ku soki su ba Bola Ahmed Tinubu, sai shi kuma ya sa abin da kuke ciki. Shi yasa ni yana ban mamaki yadda aka keep wannan contact da wato Wike. Amma ga abin da ya sa nike gani, ga abin da ya sa. Kaga Brother Ibrahim, cikin politics kaka rely ko ka ƙarfafa mutum ɗaya wani ɓangare, wani unguwa. Don't do that. Kagan su mutanen PDP sun ƙarfafa shi Wike nan sosai inda shi ya fito ta South nan.
South South.
Sun ƙarfafa shi, suka bari ya zamo kaman shi ne the most powerful voice na mutanen wannan wuri. Da ya faɗi hey, sai su zo, da ya ce hey, sai su yi. Ya fito kuma ya kawo mawaki yana magana ya ce I made them do, sai su buga bing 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 bing, and I said do sai.
Shi yasa yanzu mutanen kuma sun yarda da shi. Domin duk lokacin da ya faɗi magana, sai ku ce wanga kare kake yi, Wike shine mai farin gaskiya. Kun building shi, kun building shi. Shi yasa yanzu in kuka yanke alaka da shi, ba ku yi nazarin abin da kyau ba, ya yi disconnecting ku kuma da mutanen da kuka bari suka trust shi, kuka build yaddan shi, kuka sa jikinsu, ya yanke muku wannan vote. Yasa Wike ba san yadda za a yi da shi ba. Amma lokacin da Atiku Abubakar Wike ya soma wannan abin, na ce she na ce akwai ni su lallashe shi ya zo, amma in ya nuna bai zuwa sam, kar su sa shi cikin lissafi, su sideline shi. Ka gani? To yanzu ba ya kamata su kore shi tun yanzu, su kore shi, domin the longer suke delay, the longer suke delay, in election ya kusa, shi ka kore wani na shi ke affecting ka.
Ana da
Amma yanzu hakan ga kaga akwai shekaru kusan 3 kuna ta yi wannan abin nan. Shi yasa yanzu ya kamata Exactly.
Za a yi deleting na shi a manta da shi.
Yanzu ya kamata su sallame wasu kamar su Wike, sai su nemo waɗanda yake kuma unguwan Wike na ana girmama su, ana regarding su, sai su sa su in a position da yake su fara rebuilding. Amma ka ce za ka maintain ginin da yake yana shake already from the foundation, election day ya collapse. Shi ya faru nan kuma ya repeat. Shi yasa I don't think kamar is a good move kamar suna zama su rarrabu, su rarrabu. Shi yasa wanda yake bai zo zama cikin party ba, get rid of the wannan mutane nan. Haka muke yin daga America, haka kuma ya kamata su ma su yi, domin ya kasance kun yi maganar sirri ya saura tsakaninku, in kun doki wani mataki ya saura tsakaninku, ba wai kun zo kun doki wani strategy kan dan adawa, sai wani inside ya je ba shi info ba. You wasting your time. Shi ne maganan.
Gaskiya ne, Brother Fa.
Na san ka
To gaskiya ne, Brother Fuad. Wannan wato magana na da ƙarshe shine dama akwai raɗe raɗin cewa a gobe zaman da za a yi na shi wannan National Working Committee din, akwai maganan za a iya shi suspending ko kuma dakatarwa na dindindin wa shi Nyesom Wike a cikin wannan wato party na jam'iyyar PDP. Dubi ma da kaga yanzu daga jihar Rivers sun ai ba sa ga maciji ga shi gwamna da ya kawo, wato Fubara, wato shi wannan yaro na Wiken kenan, kuma yana daga cikin alaka da ana ganin su Atikun su suka raba tsakanin su domin ya zamto an rage ƙarfi wa shi Nyesom Wike daga jihar kuma da kuma gaba ɗaya wannan yankin su na South South din Niger Delta din kenan, ya sa gaba ɗaya yanzu da ka ga ba sa shiri, wanda shugaban ƙasa ne ma ya daidaita tsakanin shi Fubaran da kuma shi Nyesom Wike daga jihar, wanda zaka cabinet na duka wanda Nyesom Wike installing a gwamnatin Fubara, duka Fubara ya ciccire su daga cikin ofisoshi na mukamai. To ana ganin dai gobe yadda ta kaya za mu ji zaman yadda za ta kaya ne. Shi Nyesom Wike, kamar yadda ka faɗa, ya zama kadangaren bakin tulu ne. A bar shi ya ɓata ruwa, a yi ƙoƙarin kashe shi a fasa tulu. To wanne za a yi kenan?
Ruwa wallahi zai na bata ruwa.
Ya to kaga a yi ƙoƙarin da a burge shi da dutse kuma to tulu ne, sai a fasa tulun. To dalilin da aka ya zama aka bar shi. To amma dai gobe dole da a zaɓi ɗaya. Shin a haƙura a ci gaba da ɓata ruwan ko kuma a haƙura da tulu ɗin? To za mu jira mu ji yadda za ta kaya gobe, bro.
Ana na predict kaman eventually sun kore shi cikin PDP, kuma da suna suka yi wannan abin da better, da suna da better. Domin abin inda ba kamar independent ne before, shi je karɓi wannan aiki na kaga as an independent governor she kaza. To America yanda ake yi ne, ga yanda ake yi: in kana kan kujera na wani jam'iyyar siyasa, kana sauka ka zama independent. Ka gane ko? In ka zama independent kwana 2, sai ka karɓi aiki wurin dan adawa. Amma in ka zama independent, sai ka sauka, sai ka karɓi aiki nan kai saye, to next election ka lose, ka lose. Ka gane ko? Ya kamata ka sauka, sai ka build credibility kamar kai ka zama independent ne for good reason, sai ka build wani abin nan. Amma Wike yana zaune kan kujeran shi as a governor, sitting governor na PDP, sai je karɓi aiki wurin ya adawa.
Gaskiya.
Ganduje kuma wasu wai, in ji wasu wai yi sauri sauri ya je Kurmawa wurin Sheikh Abdul Jabbar, Ya je ba shi haƙuri.
Eh, haka akwai wanda suka faɗa wai ya je nemi afuwa. Haka ne, haka ne.
Wasu sun faɗi ya je Kurmawa. A kaga Kurmawan nan bai kamata ya tori ba, domin shi yanzu ga case ɗin, akwai case ɗin Kurmawan nan kan shi inda yake.
Ok, kar ya je kuma su ce ga wanda muke nema ya kawo kanshi, su riƙe shi.
Kar ya je Kurmawan da ya bari kwana Aka gama.
Ya bari sai an gama warwarewa. Ya bari sai an gama warwarewa.
Ya kaga
Kar su yi kurmalize na shi.
To kagan kan wannan maganan nan, in dai a wurin Allah, in dai a wurin Allah gaskiya ya zalunce Sheikh Abdul Jabbar da niyan ya zalunce shi, to ba shakka manya-manyan jarabta ya fado ma former governor na Kano, Abdullahi Umar Ganduje. Wannan shi ba shakka. Inda a cikin lissafin Allah Azza wa Jal ya zalunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar da gangan da niyyar zalunce shi, to wannan jarabta da dama za su zo su fada kan Ganduje. Inda shi kuma ya sani kamar da gangan ya zalunce Dr. Abdul Jabbar, da gangan ya yi, to ba laifi wannan lokacin na ya je ya nemi yafuwan shi. Wannan ba laifi. Yasa shi Ganduje shi zai tambaye kanshi wannan question, domin abin da mu za mu faɗi duka na tunaninmu ne, ba mu cikin zuciyar shi.
Eh, shi ya sani, shi ya sani.
Shi ya sani. Shi yasa in dai ya san ya ji wannan abin nan, gaskiyan an ka ce mishi je Kurmawa, ce masa maza a gani.
Ya je shi kadai, ya ɗauki shi kadan shi, kar ya ɗauki wani
Mu zo mu shirya mishi sabon kasidan nan wanda za mu ce mishi ya je Kurmawa. Ka gane ko? In ya je Kurmawa, kurmanancin duka je yi wurin nan, ya wanke kan shi komo. Ka gane? Ba laifi ciki yau in ka san ka zalunce dan wanka da gangan da niyan zalunci, ba laifi cikin ka je ka gan shi ka ce yafe maka. Wannan ba laifi Shi sa shi ne wanda suka ce je wurin nan, shi zai yi wannan lissafi.
ba laifi ba ne.
Kuma in Allah ya ga dama ya karɓi, in Allah bai ga dama ba ya ce case an kawo can, su gama wurin nan, su gama wurin shi ne. Shi sa inda yana so kuma ne kama Brother Ibrahim ya sa ka tsakiya, ka zama wakilin shi, ka je Kurmawa.
A wannan ai na manya ne, manyan malama za a nema wanda za su shiga tsakani. Su Baba Impossible suna da rai, su za su shiga tsakani.
Shi ya je Kurmawa shi kuma?
Eh, shi ne je. Ai shi ya kai wasiƙa wa Ganduje, shi ya kai Ganduje da ya ba da wasiƙa, shi ya kai wa Abdul Jabbar. Kaga yanzu sasantawa ma ya kamata shi zai je ya sasanta.
Shi za na ce a bar kaza a cikin me?
Eh, cikin gashinta, ba tone tone.
A bar kazan nan, domin inda kake son ka bin nan, kana so wannan kajin na su tono wukan zakaran, ya je tono wukan.
A to shikenan, a bar kaza cikin gashinta.
A bar shi. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Za mu je Kurmawa, mu je mu musu fata alheri, domin wannan Kurmawan akwai wasu mutane na wuri na mutanen kirki ne, a zalunci kansu wurin na yasa wannan muna mu je mu musu fata alheri, mu tafi wurin, je mu duba lafiyarsu.
Bari mu je.
Tafi. Mun gode muku, she mun dawo, she mun dawo. Salam.